Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 12. Daga haka suka fice, miƙewa ya kwashi pants ɗinsa, idanunta ta ɗan ɗago daidai zuwa hannunsa na hagu, da ya ɗan tara farce farisal. Ganganta ya zo har tana jin ƙamshinsa na hawa kanta, da sauri ta fara wasa da fingers ɗinta kamar za ta kare su. Idanun shi ya ɗan zuba mata kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Stairs ya nufa har ya ɗaura hannu a kai, ya ce cikin harshen Turanci, "Rayuwa ba bakon abu ne a gare ki. Ya riga ya koya miki darasin da zaki hankalta. Idan kin ɗauka, ruwanki, idan kuma kika saki wani kuskuren a karo na biyu, shi ma matsalar ki ce. I just want to remind you cewa aiki kike min. I am using your salary to support you. Ba zan lamunci wasa a aiki ba because akwai da yawa masu nema na ɗauka na baki. Idan tara samari shine abin da zaki fara, then ba ni da wani zaɓi da ya wuce na ƙyale ki. Be careful, Miss Hidayat." Tunda ya fara magana gabanta ke faɗuwa, zuciyarta har wani rawa-rawa yake. Me yake nufi? Tara samari? Da sauri ta ɗago za ta mashi bayani waye Hamza, sai ta ga wayan baya gurin. Ajiyar zuciya ta sauke ta fice ba tare da ta bi ta kan breakfast ba. Dama Junior wurin Miss Mary take baransa. Har ta isa makaranta juya maganganun na Ra'id take yi, tana so ta fahimci inda ya dosa, sai dai ta kasa. Da suka haɗu da Hamza kuwa ta mamance da wani Ra'id, ta ci gaba da bashi labari. Ya tausaya mata ƙwarai, ta ce, "Kaifa, ka yi aure?" Ya ce, "Mhm, last 3 months. Mahaifiyata ta sa aka ɗaura min aure da wata cousin ɗina. They thought asiri kika yi min saboda ban sai ina son ki da yawa ba, sai da aka ɗaura miki aure da Yusuf. Karamin zaucewa ne wanda sanadiyarsa har na bar aikin soja. Yanzu ina maintaining company ɗin dad ɗina ne. Yanzu ma wani business deal ne ya kawo ni Paris. Ashe Allah ya san abin da ya tanadar man anan." Murmushi ta saki kawai ta ce, "Allah ya baku zaman lafiya." Ya ce, "Amin, but don't bother haka nan. Hakan ba shine zai hana na auren ki ba. I promise to marry you, insha Allah. I will stick to my promise because I still love you." Limshe idanunta ta yi tare da ware su bisa gefen hanya. Tana kallon ɗaiɗaikun mutanen da suke wucewa ta jikin kaɗin. "I'm sorry to say, yanzu babu aure kusa a tsarin rayuwata. Ba zan yi aure ba har sai na gama karatu. Na ɗauki fansar ran Usman. I cannot just forget about that. Kuma ba na son wani cikas da zai dakatar da ni daga wannan ƙuduri. Ka yi haƙuri ya Hamza." Kallonta kawai yake, she is now a grown up woman, ba kamar sadda ya santa ba. Tana magana da hankali da kuma natsuwa. San maganarta bai dame shi ba. Ya ce, "Na sani, and I will help you with all my strength. Idan buƙatar hakan ta taso har ki cimma burinki. I just want your love and care, Hidayat." Ya kira sunanta a hankali. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Zan yi shawara akan hakan. Na gode." Kai ya gaɗa ce, "I would like to see Junior and Aisha. Gashi flight ɗin yamma zan bi na koma Najeriya." Ko karan hauka ne ya cije ta, ba za ta kai shi gidan Ra'id ba. A hankali ta ce, "Ayya, next time insha Allah." Murmushi kawai yayi, sun dan taba fira suka yi sallama. Kuɗi ya bata ta ƙi karɓa, sai da ya da gaske kan ta amsa. Ta mashi godiya ta shige school. Bayan ta dawo, ta hau ayyukanta kan yaran su dawo. Tana cikin kicin take ta jin ringing na landline ɗin su. Wanke hannayenta ta fito ta zo ta ɗauka. Ta saka a kunne sai ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Shiru aka ɗanyi kan ta ji muryar wata dattijuwa ta ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yau sallama ake min daga gidan Ra'id?" Muryar wata dattijuwa ya ratsa kunnuwanta a natse ta ce, "Ina yini, Hajja?" Matar na hawaye har muryar ta ya bayyana hakan. Ta ce, "Lafiya kalau, alhamdulillah. Yan nan wace ce ke?" Hidaya na mamakin halin da matar ta shiga kawai daga jin Hausa da kuma sallama a gidan na Ra'id. Ta ce, "Sunana Hidayat, ni ce sabuwar nanny ɗin Snora." Kuka kawai matar ta saki sosai tana cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Addu'a ta da na jima ina yi ne Allah ya amsa min. Ke ɗin kamar haske ce, dan Allah, dan Annabi, ki taimaki rayuwar waɗannan bayan na Allah. Rayuwarsu ya gama taɓarɓarewa. Ba ni da yadda zan yi ne nake kallon su a hakan. Hidayat, ki min alƙawari za ki cece su, ki fitar da su daga cikin baƙin duhun da suke ciki." Hidayat ta ce, "Ki yi haƙuri Hajjiya, ki daina kukan nan. Insha Allahu zan yi miki dukkanin abin da ke buƙata in har bai fita a musulunci ba." Godiya ta mata kamar za ta fito ta wayan ta duka mata. Hakan ya taɓa zuciyar Hidayat sosai. A hankali matar ta ce, "Sunana Hafsa, amma 'ya'yana da jikokina suna kira na Dadida." Kwarai ta taɓa jin sunan nan na Dadida. Eh, ta taɓa ji wurin Ra'id. Ita ce kullum yake yi wa masifa cikin waya. Ni ce na haifi mahaifin Ra'id. Shiru Hidayat ta tana sauraron ta. Ashe suna da dangi da 'yan uwa kuma musulmai shine suke rayuwa cikin bata.
Rayuwar Ra'id abin a tausaya ne ƙwarai da gaske, saboda bai taso cikin farin ciki kamar kowane yaro ba. Ya rasa mahaifiyarsa tun yana shekara 3, banda azaba da bakar rayuwa bai san komai ba a wurin ya dukkan nasa da mahaifin shi karan kansa. Labarin Ra'id labari ne mai tsawo da ba zai yiwu a waya ba, sai dai abin da na sani, bakar gaba ce mai tsanani tsakanin shi da mahaifinsa. Hakanan bai san komai ba game da addini. Gashi ya yi auren wuri da yara. Su ma mahaifiyarsa ba musulma ba ce ba. Yar mariƙinsa ne ya aura, kuma ta mutu ta bar mashi yaran babu addini. Ta yi shiru tana fyace majina, ta ce, "Ki yi haƙuri, ki min alƙawari za ki yi wannan aikin jihadin. Wallahi Allah ne kaɗai ya san sakamakonki in kika taimaki rayuwar wa'annan bayan Allah." Ajiyar zuciya mai ƙarfi Hidayat ta sauke. No wanda rayuwarsa yake a haka. Ashe akwai binnan abu a ƙasa. Cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allahu zan iya ƙoƙari na wurin ganin na taimake su saboda Allah." Godiya sosai Darida ta mata. Suka yi sallama akan za ta ke kiranta irin wannan lokacin a landline ɗin gidan. Kicin ta koma ta ci gaba da aiki cike da tunaninnika iri-iri. Tana cikin shirya dining yaran suka shigo. Nora da Aisha suka mata sannu, yayin da Farra ta shige ɗakin ta ba tare da ta kula ta ba. Nora da yanzu takan ɗan taimaka mata da wani abu ne ta shiga ta taya Farra wanka, yayin da Aisha ta yi da kanta suka zo suka fara cin abinci. Ita dai Hidaya tunanin ta yadda za ta fara shiga rayuwar Ra'id har ta sauya shi take. Mutumin da idan tana gangan shi jininta kamar tsinkewa yake, idan ta ji muryarsa gabanta har faɗuwa yake. Idan kuwa ya tsira mata wa'annan idanuwan nasa masu yanayi da na snake, sai ta ji kamar fitsari zai kubce mata. Shine ta yi alƙawarin sauyawa? Ta ina za ta kuma fara? Ta yaya? Bayan sun gama cin abincin ta tattare ta saka Aisha da Nura alwala, suka zo suka yi sallah. Barci suka yi, sai bayan la'asar suka fara lessons nasu na Ƙur'ani da ta saba masu. Bayan sun gama suna zaune a falon na sama ya shigo babu sallama. A gajiye yake tilis, har layi yake yi saboda zazzafar wasar da suka yi yau. Ya haɗu kuma da 'yar damuwar da yake dankare can ƙasar ransa wanda ya kasa cizgewa. Da ita suka fara haɗa idanu. Nura ta ce, "La Dad, you didn't say salam." Dan kallon yarinyar ya cikin rashin fahimta. Tana kallon Hidayat ta ce, "Miss Hidayat, ina kin ce dole ne musulmi ya yi wa ɗan uwan shi musulmi sallama idan za a shiga wuri, kuma na ciki ma dole ne su amsa?" Hidayat ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Ƙwarai kuwa Nora, kuma akwai lada a cikin sallama." Aisha ta ce, "Eh, ai kuma idan baka da lada da yawa ba za ka shiga aljanna ba." Nora ta gyaɗa kai, duk bai kalle su ba sai ita ne ya zuba wa gajiyayyun idanuwansa ya ce, "Idan mutum ya mance ba?" Husky muryar shi ya riƙe ta a hankali ta ɗaura idanunta a kansa. Cikin ƙanƙan da murya ta ce, "Sai ya koma da baya ya yi, in an amsa sai ya shigo." Juyawa ya fice, sai ya dawo ya ce, "Assalamu alaikum." Duka suka amsa mashi suna marmashi. Nura da Aisha suka ce, "Welcome, Dad." Kai ya gyaɗa kawai ya shige room ɗinsa. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Hidayat ta sauke. Ba ta taɓa zaton zai koma ya sake sallaman ba. Idan ko haka ne, za ta yi amfani da yaran sosai wurin ganin ta sauya shi. Tana cikin tunanin ta fara da ta bi shi ɗakin ta fito da gudu ta ce, Daddy is throwing up." Dukkanin su miƙiya suka yi. Nora ta ce, "Is he sick?" Hidayat da tun da ta kalle shi take tunanin wani abin na damunsa ta wuce ɗakin ba tare da tunanin komai ba. Duke yake gaban washing hand bai sai amai yake kwararawa a wahalce. A gefen shi ta tsaya ta ce, "Sannu." Kai ya gyaɗa mata har ya gama, ruwa ta saka mishi a hannu ya wanke fuskarsa da bakinsa ya ce, "I want to take shower." Fita ta ga baki ɗaya a ɗakin ta je wurin Miss Mary ta saka ta kira mata family doctor ɗinsu, dan daga gani dauriya kawai yake. Gwada ta dawo a tsaye ta samu su Nora duk suna cikin damuwa. Nora ta tura ta duba ko ya gama shiryawa ta dawo ta ce mata ya kwanta ya rufe da blanket yana ta rawar ɗari. Cikin mintuna likitan ya zo ya hau duba, sannan ya haɗa allura ya masa, ya ba ma Paul takarda ya sayo magani. Bayan ya fito ya ce wa Hidayat a tabbatar ya sha tea kan ya haɗiye maganin dan da yunwa tare da shi. Bayan Paul ya dawo ne ya bata maganin. Kicin ta shiga, gabanta na faɗuwa ta haɗa tea ɗin ta ɗauko ta nufi ɗakin. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Yana lulluɓe cikin bargo da ƙafafunsa har kansa. A natse ta ƙarasa gefen bedside drawer ɗin ta ajiye tire ɗin. Bata bi bugun zuciyarta ba, ta gyara murya kaɗan ta ce, "Sir, your tea is ready." Bai motsa ba sai da ta sake maimaitawa. Ya kai zarazarin yatsunsa ya janye bargon.
Fuskarsa ya bayyana. Gajiyayyen idanunsa ya buɗe a kanta, hakan ya saka ta saurin rausayar da nata idan, dan ba za ta iya jurar kallon cikin idanunsa ba. Miƙewa ya zauna tare da jingina bayansa da jikin gadon, yana sake kallon fuskarta da ke nuna taraddadin rashin lafiyar nasa. Ganin ya zauna ne yasa ta ɗauko ta miƙa mashi ƙaramin tumbler ɗin. Ya sa hannu garin karɓa, hannunsa ya ɗan bugi nata, kamar wace ta sa hannu a cikin wuta, ta wani zare da hanzari tare da saurin zare idanunta, kuma tana kallon tea ɗin da ya kusa ɓarewa jikinsa. Da sauri ya riƙe da kyau yana kallon ta. Ita ma idanun nata ta ɗago ta kalli fuskansa, sai ta dabarce. Wani malalaci murmushi ya saki yana janye idanunsa. Ba ƙaramin dariya ta bashi ba, ita kuwa mutuwar tsaye tai tana kallon kyawun halittar da Allah ya masa. Ba ƙaramin kyau murmushin ya masa ba. Ganin zai ƙara kallon ta yasa ta ja baya ta fice da sauri. Tish ya ci gaba da sha yana murmushi lokaci lokaci. Bayan ya gama ya koma ya kwanta yana mai sake rufe jikinsa. Cike da tunanin dalilin ciwonsa, yana da wani abu guda. Idan har abu ya dame sa to sai fa ya kwanta ciwo, wadda kamar ya zame mishi jiki ne a da can, sai dai yanzu da ya mance menene damuwa, hakan ya zama wani sabon abu a gare sa. So yake tantance wasu wasan da zuciyar shi ke ya tsayar da ita a matsaya ɗaya, sai dai kwakwalwar shi ta kasa yardar mishi da amsa guda ɗaya tak da ke amsa kuwa daga cikin kansa har zuciyarsa. Tana komawa ɗaki ta samu Hamza na kiranta. Ɗauka ta saboda ya kusan yankewa, suka fara waya yana mitar bata neme shi ba. Daga ƙarshe Aisha ya nema ta haɗa suka yi ta surutu har Junior ta makalawa yana ta kiran Daddy, suna ta dariya. Ita dai idanu kawai ta zuba masu. Hamza na matuƙar ƙaunar yaran nata, duk da dai bai kai Ra'id ba, sai dai shi appreciate. Juyi kawai yake from this side of the bed zuwa other side. Numfashi da ƙarfi yake ja, sai dai kamar wadda aka shaƙe mishi wuya. Numfashin baya wucewa zuwa cikin cikinsa. Hakan yasa yake ta kokawa da numfashin kamar mai shirin tashin asma. Zuciyar shi wani irin ƙuna take kamar an aje garwashin wuta. Bai saba ambatan Allah ba, bare ya ambata ya ci sauƙi. Gashi da kakke zuciyar shi ba za ta bari yayi kuka ba. Cikin tsanani haka yi ta juyi, sai daga baya Allah ya taimake shi ya janyo numfashin da ƙarfi yana miƙiya zaune lokaci ɗaya. Sai ta ƙirjin shi ya dafe yana haki, kan daga ƙarshe ya haɗa kansa da gwiwa. Idanun shi sirri ne sun yi jazir. Ya jima bai samu attack na panic ɗin nan ba sai yau. Ya kuma haɗu da wani mummunan mafarki da ya. Da sauri ya sauka daga gadon ya nufi fridge ɗinsa na ɗaki. Ya buɗe cike da son shan ruwa, sai dai babu. Haka ya juyi ya nufi falo da sauri. Daidai lokacin ta fito don ɗauko wa Junior ruwan da ta manta bata ɗauko ba. Karo suka ci, da hanzari ta koma baya tana ambatan Allah. Hannunta da ke rawa ta laluba ta kunna switch. Hard chest ɗin shi da babu riga ta ci karo da kanta kai idanuwanta kan fuskarsa. Wani irin zufa yake haɗawa kamar ma a firgice yake. Za ta yi magana ta ga ya silale ya zauna tare da haɗe kansa da gwiwa kamar mai tsoron mutane, kamar kuma mai tsoron ta gansa a halin da yake cikin. Da sauri ita ma ta durƙusa ta ce, "Sir, me kake buƙata? Jikin ne?" Cikin rawar murya ce, "Water." Da gudu ta jefa ta ɗauko ruwan ta dawo ta buɗe murfin. Ta miƙa mishi ya karɓa ya kurɓa kaɗan ya watsa sauran a fuskarsa. Zuwa kansa yana karkaɗa gashin shi wanda feshin ruwan har fuskarta. Ta lumshe idanunta ta yi sai da ruwan ya ƙare tsaf kan ya jefar da guran. Ya sake mai da kansa cikin ƙafafunsa yana sauke numfashi. "Mugun mafarki kai?" Kamar yaro ya tsinci kanshi da gyaɗa mata kai. Ta ce cikin sassanyen muryarta, "Ka ja numfashi a hankali sir. Mafarki ne ba zahiri ba. Ana so idan mutum ya mummuna mafarki, a duk sanda ya farka zai ce, a'udhu bi kalimatin lahi tamat min qablihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yadruhu wa am yadruhun." A jihar nan na cikin Hisnul Muslim. Gajiyayyun idanunsa ya ɗago ya zuba mata yana so ya ce ta sake, dan bai sani ba sai yanzu, kuma ba zai iya maimaita ba. Kanta ta mayar ƙasa ta sake farawa yana bi har suka kai ƙarshe. Sai da ya ɗan natsu kan ya miƙe cikin kasalalliyar murya ya ce, "Thank you." Jurewa kallon idanunsa da ke gigita ta tai cikin natsuwar murya ta ce, "You welcome. Ka yi addu'a kar ka sake irin mafarkin kuma." Har ya juya ya sake juyowa ya ce, "Ban iya ba." Ramsa idanuwanta ta yi saboda hawayen da ke son zubo mata. Shi kuwa wani irin rayuwa ne wannan da ya yi? Ta ce, "Ba ka yin kowane irin addu'a?" Kallanta kawai yake, sai ta ji kamar maganar ya yi mishi rashin daɗi. Za ta ce ya yi haƙuri, sai ta ji ya ce, "Me zan roƙa?" A tsorace ta kalle sa ta ce, "Subhanallah sir, ai addu'a dole ce ga dukkanin musulmi. Ko ka samu duniya ba shine zai sanya ka kasa nema lahirar ka ba.
Mahaifiyarka da ke kwance cikin kabari ita ma tana buƙatar addu'arka, dan addu'ar 'ya'ya na daga cikin manyan sadakatar jariya. Zaka nemi tsari da azabar kabari da na wuta, kuma ka nemi gamawa da duniya lafiya. Bakinta da ke ta motsi kawai yake kallo. Idanunsa sun sake rinewa don ambatar sunan mahaifiyarsa kaɗai ya tono mashi wani miki da ya jima da binnewa. Me ke faruwa ne? Me yasa bayan ya manta komai nightmare ɗin mahaifinsa ke dawo mashi kamar yanzu? Muryarsa na ɗan rawa ya ce, "Ban san hakan ba." Hawayen tausayin shi ne ya zo mata. Ta sa hannu ta share tare da kallonsa ta ce, "Ai ka yi Ayatul Kursiyu, Ƙulhuwallahu, Falaki da Nasi?" Kai ya gyaɗa mata ta ce, "Ka karanta su kafa uku uku sai ka shafa. Insha Allah ba za ka sake mafarkin ba." Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya juya wuce. Da kallo ta bi shi har ya shige room ɗin shan. Sai ta samu kujera ta zauna, hawaye na sake sulalo mata. Matuƙar tausayin rayuwar shi na lulluɓe ta. Ta jima a wurin kan ta ɗauki ruwan ta koma ɗaki, zuciyar ta fal sake-sake. Washe gari sai da likita ya sake dawowa ya sa mishi drip saboda jikin dai babu daɗi. Ba jikin kaɗai ba, har zuciyar shi. Likitan ya tsorata ganin ciwon da suka samu suka raba shi da shi. Ƙarfi da yaji ne ke shirin sake dawowa. Idan kuwa hakan ta kasance, har career ɗinsa sai ya yi affecting. Yana fita ya kira Father ya sanar da shi. A rikice ya ce zai bi available flight yau ya zo Paris ɗin. Nora da Farra jikinsu duk ya yi sanyi, kamar su ne babu lafiyar. Har Aisha da ƙyar ta lallaɓa su suka tafi school. Ita ta girka masa abin marar nauyi da kanta ta kai mashi. Cikin ƙarfin hali ya miƙe, ya brush da ta ɗauko mashi har nan ta ajiye mashi abincin. Kaɗan ya ci, ya ce ya ƙoshi. An shi ta ɓallo ta bashi ya sha da kofi ɗin da ta haɗa masa. Tattare wurin sai ta fice da kallo bi ta har ta rufe ƙofar ya koma ya kwanta. Da rana ma haka. Haka ta sake kawo mashi cikin muryar sai ce, "Ba ki je school ba?" Kanta ƙas ta ce, "Eh, idan na tafi babu mai kulawa da kai." Motsi mai ƙarfi ya ji zuciyarsa ta yi, da sai da ya rumtse idanu. A hankali ya buɗe ce, "Thanks." Kai ta gyaɗa ta ce, "Ko za ka yi wanka nisa?" Kai ya gyaɗa mata kawai. Ta shiga toilet ta haɗa masa ruwa mai ɗumi, ita dai ta ga turarukan wanka kala-kala a bayan, sai dai bata san wanne yake amfani da shi ba. Hakan ya sanya bata sauka ba, bata saka bata fito. Ya miƙe yana dafe gini ya wuce, nan ma jarumta kawai yake yi da ƙarfin hali, amma shi kaɗai ya san me yake ji. Yana shiga ta hau gyara ɗakin, fes ta gyare cikin lokaci ƙanƙani. Bata bari ya fito ya same ta ba, ta fice daga ɗakin. Abincin 'yan makaranta ta hauyi, bata gama ba ta ji motsin shigowa, kuma bata ji hayaniyar yaran ba. Da sauri ta ajiye abin hannunta ta leƙa, sai suka haɗa idanu da ƙaƙƙarfan mutumin sanye da wando da riga mai yanayi da dogon riga baƙi da fari. Sai wani abu kamar mayafi da ya ɗaura saman rigar igiyar har wurin gwiwarsa. Katuwar sarƙar cross sanye a wuyansa, sai babin rungume a hannunsa na dama, ɗayan hannun kuma briefcase ne. Fitowa ta yi a ladabce don bata san wane ne ba, ta ce, "Ya welcome sir." Kallanta ya sama da ƙasa, wannan ce kenan da Ra'id ke faɗa, ita ce sabon nanny yaran? Aiko sai ta bar gidan, da gani ma ita ce sanadiyar ciwon sa da ya tashi. Tunda a farkon barowarsu Najeriya, a duk sadda ya ga baƙin fata sai ya shiga panic attack. Ya zo da wata baturiya daga Amsterdam na ƙasar Netherlands, da dama yawancin zamansa a can ne, da hakan sallamar wannan dole ne. Ba tare da ya amsa ta ba, ya wuce zuwa room ɗin Ra'id. Sai da ya yi knocking kan ya buɗe, yana shiga idanunsa suka faɗa a bisa kansa. Da sauri ya ƙarasa yana cason tare da riƙe hannayensa yana zama bakin gada. Tirikwata ne a jikinsa da ya zazzage daga sama ya fitar da boxers ɗinsa fari ƙal. Jikinsa babu riga, yana jingine da gado. Yana duba phone ɗinsa, ɗakin banda sassanyen ƙamshinsa mai cike da wani ni'ima da sassanyar zuciya na musamman, babu abin da yake ga sanyin AC. Murmushi ya sake ce, "Father, finally ciwo na ya saka zuwa. Princess will be happy today." Ya ce, "Drop that, son. Me ya faru? What brings this illness back? Na tabbatar wannan bakar fatar ce da ka ɗauko." Kai ya girgiza yana tuna damuwarta da ciwon nasa, wanda a rayuwar shi ba zai ce ya taɓa ganin makamancin tausayin shi a fuska wani bayan nata. Ya karanci ba ƙaramin jimami take ba, shi kuwa bai san tsoronta na in ya mutu a tsukukin nan yana cikin babban hatsari ba ne. Taimakonta da ya kuma wadda ba za ta taɓa mancewa ba, ya sa ta ci alwashi mai girma a kansa. She is not father. I just had a dream about my past. Ya ce, "Then seeing her is the essence. Na hearing nanny from Amsterdam a reserve.
Ita za ta ci gaba da kula min da jikokina. You shall fire this one and that is final. Da sauri ya ɗago kansa. Ita kuwa ganin ya wuce kai tsaye ya sa ta saka a ranta mai bi ɗan uwansu ne. Komawa kicin ɗin ta ta ƙarasa duk wasu ayyukanta kan ta fito ta koma ɗaki. Kasa bacci ta yi ajiya da tunanin wani irin rayuwa da ita. Shi ko menene tarihin rayuwarsa haka? Wane ne shi? Kasa hakura ta ta lalubi inda ta rubuta landline number ɗin Dadida ta saka kira. Ringin na ƙarshe aka ɗaga. Assalamu alaikum, jikata. Ɗan murmushi Hidayat ta ce, "Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina yini, Dadida?" Dadida ta ce, "Mu a wurinmu har yanzu kwana ne. Awa 1 da 'yan mintuna ya rage mu shiga yinin." Murmushi Hidayat ta sake, tsohuwar akwai barkwanci. Ta ce, "To ina kwana?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya kuke duka? Ya wannan sarkin muskilancin kuma? Wai fushi yake da ni. In kira in kira ya ki ɗauka, ja'iri. Kuma wallahi ba zan fasa gaya mai gaskiya ba, ko mutuwa zai yi kwa." Hidaya ta ɗan yi murmushi ta ce, "Yana kwance ba shi da lafiya." Dadida ta yi salati ta sallame ta ce, "Allah sarki, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, ya sa kafara ne." Hidaya ta amsa da amin. Sai ta ɗan yi shiru cikin shirya kalaman da za ta yi akan tsari ta ce, "Dadida, ki roƙe ni akan tallafin rayuwar ubangidana, kuma na ɗau alƙawari. Sai dai duk inda na duba babu wata mafita har sai in na san wane ne Muhammad Ra'id. Yaya rayuwar shi take, wani gibi ne ya samu yake buƙatar filasta, sai na san ta inda kuskuren ya faru kan in yi tunanin hanyar bi wurin gyara." Dadida ta sauke numfashi mai nauyi ta ce, "Hidayat, shi ba gibi ba ne a rayuwarsa, tubali ne ba shi da shi. Kin ga toshewa da filasta ba zai taɓa yiwuwa ba. In har ana so ya yi ƙarko sai an rushe an sake sabon da kakkiyar tubali. Ina nan ina muku addu'a, ina sadaka, ina saukar Alkur'ani, da yardar Allah mafarkin da na jima ina yi a kanki nake sakaran tabbatarsa. Da haka zan faɗa maki wane ne Muhammad Ra'id."